Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 8 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin wannan majalisi wato don ci gaban karatuttukan da muke gudanarwa a cikin wannan wata mai tarin albarka. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana gamdakatar, kuma Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu, Allah ya yafe mu zunubanmu.
Amin.
Muna cikin suratul mu'minun. A karatunmu na ƙarshe da muka tashi, mun tashi kan aya ta 70, amma za mu dawo kan aya ta 68.
Na'am.
Fadan Allah Tabaraka wa ta'ala, afala yatadabbaruna alquran.
Na'am.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce, afalam yadabbarul qawla, shin ba su tsayawa su yi nazari, su yi tunani, su yi tintintini, su tsaya su lura da wannan wato zancen shine alqur'ani? Ai in ba dan dai kawai karanta shi suke yi su wuce ba, ko kuma ma ba su ma karanta shi, kuma ba su tsayawa su saurare shi, inda dai har suna yin hakan, to lalle ɗabi'unsu da sun canza, mahangarsu kuma game da wato addinin musulunci da kuma wanda ya zo da musuluncin tabbas da sai ya canza, inda suna tsayawa su kwantar da hankalinsu, su bi alkur'ani dalla-dalla, su ji yadda alkur'ani wato yake fitar da zance, yadda alkur'ani yake ba da wato labarai da waɗanda suka gabata da waɗanda za su zauwa, yadda zancen alkur'ani ya sha bamban da zancen kowa. Kai, inda sun tsaya suna wannan lurar da sun fahimci cewa lalle wannan alkur'ani ɗin wato gaskiya ne, kuma wanda ya zo da shi shi ma gaskiya ne. Shine afalam yadabbarul qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwal, ko kuma kawai dai su dai cewa suke kawai an zo musu da abin da wato iyayensu ba su zo musu da wannan labarin ba, su iyayensu ba su gaya musu za a yi haka ba, kuma iyayensu ba su gaya musu ba su ma a zamanin su an yi haka. Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahum, ko kuma wai shin me ya daure musu kai cikin lamarin? Ba su san annabin gaba ne wanda aka turo musu, ba su san ko wane ne shi ba. Abin nufi jama'a, duk wanda ka riga ka san ɗabi'un shi, yanzu misali makaryaci duk lokacin da aka samu yayi ƙarya ba wani abin mamaki. To wanda ko ba taɓa samun yayi ƙarya ba, kaga kenan wannan bai kamata ba in ya gaya ma zance ka tsaya kana kokwantan zance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku kun riga kun san shi, ba wanda bai san shi ba cikin garin ku, garin Makka. To don haka yanzu da ya zo ya ce muku gashi, lura lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara su da aka sabkar mai da ayar wa anzir ashiratakal aqrabi, da ya tara su wato suka zagaye shi duka baki ɗaya, ya ce musu shin jama'a ku saurara ku ji, in na gaya muku wata magana kun yarda? Cewa suka ai ma jarrabna alayka kadiban منذ nash'ataka ila al'an, منذ nash'atika ila al'an, Mu ai ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba tun da ka tashi har zuwa yau, dan haka me zai hana mu yarda idan ka ga mu magana? Gai kawai, ba matsala, gai kawai za mu yarda. Amma kawai ko da ya ce to fa lamarin shine inni nazirul lakum bayna yaday azabin alim, ni mai gargaɗi ne tsakanina da ku, wato tsakaninku da wata azaba wadda take mai radadi, kar ku yarda ta shafe ku. Kafin azaban nan ta zo, ku yi maza ku musulunta, ku zo ku bi ni, ni annabi ne. Haba, a nan take Abu Lahab, wanda ya fi kowa shakawa da rashin arziki, ya ce mishi tabballaka ya Muhammad. Daga nan kuma aka saukar da wato sura saboda a mai da martani gare shi, tabbati ya da Abi Lahabin wata. Kaga dai ka kalli lokacin da ya tara su din kafin ya fara jawabi, da ya ce musu in na gaya muku wata magana kun yarda, mi suka ce? Ya suka yi tun da kake ai ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba, don haka kawai idan ka gayi kawai za mu yarda. Kuma da ya gayi din jama'a, da ya gayi din, ba wanda ya zo ya mai karan tsaye sai dan uwan mahaifin shi. Duk sauran mutanen duk sun yi shiru, ko dai wanda har ya riga ya yarda, ko kuma wanda dai ya bar abin sai dai ya yi nazari, ko wanda wato ya bar abin sai ya yi shawara. Wallahi banda wannan mutumin, maganar da ya gayi ita ce duk ta rahwasar da duka sauran. Kasan in aka yi magana wato kowa ya yi shiru, to ciki ba a rasa wanda suka yarda, ciki ba a rasa wanda suke so su kuna, sai sun tsaya dai sun ƙara natsuwa, sai sun ƙara yin nazari. To in aka samu guda ya fito ya baƙaƙen maganganu, ya yi rashin arziki, ya yi rashin mutunci, to daga nan wanda ke so ma ya yarda sai a lalata lamarin shi, sai a hallaka shi. Kaga abin da ya faru kenan. Kuma sannan wato wannan kissa tana nuna mu cewa kar ka yi mamakin cewa wato duk cikin jama'a gari baki ɗaya su goya ma baya, amma na gidanku ya kware ma baya. Ɗan uwan mahaifinka ko ma matarka ko ma ɗanka. An samu Annabi Nuhu alaihi salam, matar shi ita ce ta kware mai baya, ba ta yarda ba. Kuma ɗan shi ya kware mai baya, bai yarda ba. Kuma ana iya a samu mutum ya kai ƙololuwa wajen kafirci, kuma a samu cikin gidan shi kuma akwai kuma wanda suka yi imani. To kaga da irin ta ce, ko da mai da'awa kake kana wa'azi, to mutum na iya haɗuwa da jarabawa kuma daga cikin gida ko kuma daga cikin makusanta. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya haɗu da shi. Ka samu wanda yake wato tsagera ne, tantiri ne, ya ƙibin inda ka kake bi, wanda ake cewa rago da kankare, dan malam, dan malam ka kyalin malam, sai a samu irin wannan. Ba yanda za ka yi kai, inda dai dama jama'a shari'a ta Allah ce. Ai wasu daga cikin wanda suke shiryayyu din, wanda ake ganin wato su ne jagorori, su ne malamai, su ne kaza, ai da takaicin wasu daga cikin iyalansu suke mutuwa, ko ba haka ba ne? Da takaicin su suke mutuwa, saboda gidan duniya yanda kake so ga yanda kake so abi, amma ina ba nan za ya bi ba, shi zai bi daban. Allah ya sauke.
Amin.
To shi yasa Allah ta'ala ya ce kenan am lam ya'rifu rasulahum, wai ko ba su san shi ba ne ba, ba ku san halayen shi ba ne ba kafin turo shi, ba ku san kowaye shi ba, ba ku san gidansu ba, me kuka sani wanda yake wato na ɗabi'u marasa kyawu tare da shi? Kun san shi yana bautar gumaka ne? Kun san shi yana ƙarya ko yana can amana ko yana bin mata ko yana shan giya? Kun san shi da wannan ne? Ba ku san shi da wannan ba. Ɗabi'u masu kyau kuka sani da shi. Shine am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, wai da suke mai inkari ba san ko wane ne shi ba. Allah ya ce am yaquluna bihi jinna, ko kuma suna cewa wai aljannu ke gare shi. In an ce jinna, muka ce wato malamai suka ce ko dai ya zamanto daga aljinnu ne, kenan aljannu ne suka shahe shi, ko kuma ya zamanto daga aljununi ne, kenan hauka ne ya taba shi. Tunda ai hauka daban kuma taban aljannu daban. To ɗayan biyu suke cewa, ko dai wancan ko wancan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya da alaka da kowanne daga ciki. Am yaquluna bihi jinna, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da martani da ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Wa sani mutumin nan naku, abokin nan naku, dan garin ku wanda ya zo ya ce an aiko shi, ku sani ko ba hoye da hauka, ba magana hauka bace ba. Sannan kuma ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ba mahaukaci ba ne ba. Allah ya mai da masu martani.
Am yaquluna bihi jinna. Allah ya ce kawai dai ba komi ba ne ba, dan wannan baldan lil idrab al intiqali, kai bar wannan zancen duk ba wannan magana bace ba. Ja'ahum bil haqqi, ya zo musu ne da gaskiya, wa aksaruhum lil haqqi karihuna, su kuma da yawancin su ba su san gaskiya.
Na'am.
Kamar yadda muka ce kullun duniya jama'a da yawancin mutane ba su san gaskiya, kullun haka nan. Yau in ka ɗauka da musulmai da kafirai a duniya su suka fiya? Kafirai sun fiya. To ai saboda ba su san gaskiya ne shi yasa suka fiya, sai yasa suka ki zuwa su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba dan haka ba, cikin Attaura akwai siffofin manzon Allah, an riga an yi bayanin shi kuma zai zo, kuma da cewa in ya zo kowa ya bar nashi addini, hatta annabawa in dai zai tarra su duniya duka su zo su bi shi. To me yasa kiristocin ba su zo suka ba? Kin gaskiya. Cikin Attaura, wato cikin Attaura da cikin Injila gaba ɗaya akwai siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa da suka karanta su a gane, me yasa ba su suka bi shi ba? Saboda kin gaskiya. To kuma kin gaskiya hatta cikin al'umma Annabi Muhammad ma akwai shi. Ko ba akwai shi ba? Akwai shi tari tari. In dai mutum da ya leka ya ga bayanin da kake yi, bayani ne na gaskiya, amma haushi ba ta gyara shi. Saboda akwai hanyar shi da za ta dadewa. In yarda da wannan magana ce kai sai nan, ko ba haka ba ne, kawai sai ya hita. Ala yanzu ka duba ka kalli wato shugabannin ƙasashe da ake samu wasu wanda suke wato masu kamanta ne, masu adalci. Kusan kowace ƙasa ana samun wani lokaci wato waɗanda suke tsayayyu masu kamanta masu adalci. Amma shi wannan wanda yake tsayayya, tunda dai ba shi ne za ya riƙe ƙasa ta ko'ina ba, kuma ya san me ake hidda, me ke shiga, me ke fita ta ko'ina, dole dai sai ya samu mataimaka da makama wanda za su kama mishi ko. To su sai ka cikin su sai ka tarar da gaba ɗayan su ko galibin su duk ba su san gaske. Yanzu daga sama shi da ke son gaske shi kadai ne, shi kadai ne, baya da mai kama mai. Sai a waye gari bai komi ba, ko ba haka ba ne jama'a? Sai a waye gari bai komi ba, saboda tunda su da yawancin waɗanda ke kalkashi din, to su ba su san gaske. Na kusa da shi ma ba su san gaske, waɗanda kullum ma in ya tashi sai ya haɗu da su, su ma ba su san gaske, shi kadai dai ne. To don haka shi kadai canjin me zai kawo? Da zai kawo canjin komai. To don haka wa aksaruhum lil haqqi karihun, mutane mafiya yawan su ba su san gaske.
Na'am.
Wani ko a karan kanshi ko a cikin lamarin shi, tsakanin shi da dangin shi ka gaya mai gaskiya sai ku bata, ko a tsakanin shi da iyalan shi, matan shi ka gaya mai gaskiya, kuma wallahi gaskiya ce, amma wallahi sai ku bata. Tsakanin shi da ɗiyan shi ka gaya mai gaskiya, wallahi sai ku bata. Saboda kawai akwai san ran shi, shi akwai abin da ran shi ke so, kawai shi yake so kuma yayi. In dai ka zo ka zama wato kai ka shiga tsakiya, to za ku bata da shi. Don haka mafiya yawan mutane ba su san gaskiya. Shi yasa zaka ji cikin Alkur'ani mai girma wurare da dama Allah ya ce walakinna aksaran nasi la ya'lamuna la ya'qiluna walakinna aksar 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 aksar.
Na'am.
Mafiya yawa kullum ake cewa yan kaɗan ne kaɗai wanda za ya zawa yanzu dai ya san gaskiya ce ka gaya mai kuma ka mai nasiha, shikenan kawai sai ya yarda ya haƙura. To sai wanda Allah ya zaba. Wannan magana ta cewa walakinna aktharahum lil haqqi karihun, da yawancin su ba su san gaskiya. To a daidai wannan wurin kenan mun karanta magana ta wato wani shehin malami mai suna al-Imam Razi wanda ke da littafin Al-Kashaf kenan, yake cewa to cikin wannan maganar da aka ce aksarahum lil haqqi karihuna, da yawancin su ba su san gaskiya, to wannan ke nuna cewa akwai 'yan kaɗan wa'anda suke son gaske, kuma akwai 'yan kaɗan wa'anda suke suna son gaskiya amma dai suna ta jin tsoron su bita. Yace sai ba da misali da Abu Talib, ya ce kaga Abu Talib ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kaga a ƙarshe kuma bai yi imani ba. Har mai da martani akan waɗanda suke cewa yayi imani. Don nan tunda ba sai mun maimaita shi ba, tunda mun riga mun faɗe shi ne. To sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, inda dai al-haqqu shine Allah, inda dai Allah zai dawo ya zan kibin soye-soyen zukatan mushrikai da kafirai, yanzu abin da suke so haka za a yi. Wanda suke so a turo musu, tunda ba su son a turo musu mutum ai sai mala'ika ko? To a turo mala'ika. Kuma duk cikin shari'a, duk cikin Qur'anin gaba ɗaya, duk abin da ba su so a sake shi. Kuma kaga ai in ka lura ka san su ba masu son bautar Allah, ai bautar me suke so? Bautar gumaka. Yanzu duk a dawo duka abi ayi musu biyayya, duk abin da suke so dan abi.
Allah ya ce to la fasadati samawati wal ard, da sammai da ƙasai sun lalace gaba ɗaya inda za a dawowa a bisan ransu. Kun gane jama'a? Eh, yo in Allah ta'ala ya ce yanzu kawai shine za ya zan kibi, me kuke so ku ba a mu ga abin da muke so, to shikenan, to a gyara nan. To sannan kuma me kuke so kuma? A kaza muke so, to shikenan, to haka nan za a yi. Kawai yanzu shi Allah zai zama to shi yanzu mu yake bi, ba mu ke bin shi ba. Ai da duniya ta lalace. Saboda da yawancin su wa'anda suke ta wannan takaddama jama'a su suke a bar su bauta ma gumaka. To ya an bar su sun bauta ma gumaka, wato akwai duniya kenan tsarin ta daidai ba zai ta daidai ba. Ta fuskar ibada dai kaga an rusa komi. Sannan kuma wanda wannan wato za mu same shi ne wajen faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala, wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim.
Na'am. Azim. Na'am.
To kaji shawarar da suka ba da yanzu dai in a aje wato alqur'ani, a aje shari'a gaba ɗaya, yanzu a dawo a zanki bin soye-soyen zukatan mutane da kafirai. Allah ya ce inda an yi hakan da duniya lalacewa za ta yi kakaf, sammai da ƙasai gaba ɗaya sai rushe sun lalace. Kaga dai abu na farko wajen turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka turo shi, su sun ba da shawara. Suka ce nan inda aka sanya manzancin nan bai daidai ba. Suka ce dan abin da ya kamata shine a nemi wani dan manyan mutane, dan sarakai, dan masu kuɗi, ko cikin garin Ta'ifa ko cikin garin Makka, sai a bashi annabcin nan. Haka ya kamata. To yanzu kenan sai a zo nan sai a masu biyayya, ko ba haka ba? Ko ma da ba shiryayye ba ne, ko ma shashasha ne mai bautar gumki, tunda wannan mutanen duk gumaka suke bauta ma. To shikenan yanzu a zo a ɗauki ɗaya daga cikin su, bai san ma abin da yake ba, ba ya da ɗabi'un ƙwarai, ko ku sai kun ji wahala, sai kun sha wahalar shi, ko ku kun ji daɗin zama da shi, ba za ku ji daɗin rayuwa da shi ba irin yadda manzo Allah ke da kyawawan ɗabi'u, ko ba haka ba ne jama'a? Sannan sun sake ba da wata shawara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mu ra'ayinsu shine, qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura.
Na'am.
Allah ya gaya mana cewa inda kafirai da mushrikai inda su ke riƙe da taskokin arzikin Allah, da sun riƙe shi ba su ba kowa ba saboda tsabar rowa, saboda tsabar mugunta. To ku kuma kenan, ku kuma halittun baki ɗaya, taskokin Allah an bi shawarai wato arna an lillike su baki ne, to ku ya za ku rayu? Akwai rayuwa gare ku? Kaga kenan ta fuskar ibada Allah lalace dan an koma bauta ma gumaka, saboda su shawara sa bauta ma gumaka. Ta fuskar kuma taskokin Allah da arzikin Allah sun ba da shawara da alillike su, saboda su ba su yarda a san kihin da abu ba haka nan kawai wato kyauta ana ba bayan Allah, ba su yarda ba, sai aka lillike su. To ina rayuwar ku kuma ina rayuwar sama da ƙasa, ina rayuwar duniya? Babu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kenan law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Wato ita sammai da ƙasai inda akwai wani Allah tare da Allah to da an samu bar. Ma'ana dai jama'a wannan ayar da Allah ta'ala ya ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, ayan nan gaba ɗaya tana bayanin cewa inda dai wato Allah Tabaraka wa ta'ala zai dawo ya zan kibin soye-soyen mu bayi, musamman ma wato soye-soyen kafirai da mushrikai, yanzu abin da suke so shi za a yi, wai dan a biye musu, wai dan ma su yarda da Allah din a biye musu, to da komai ya lalace. Yaushe za a cewa jama'a jagora shi za ya zan kibi, ba shi za a zan kibi ba?
Gaskiya.
Wannan ko in ma mun yi magana wai jagora ma kadai wai a harkar duniya kenan. To shi Allah ai ba wai magana jagoranci ba ne, shi Allah ya wuce jagora, shi mai halitta ne. In ka ji ana jagora da wa'anda ake jagoranta, to wannan ai da cikin bayi ake wannan ko. To wannan tsakanin wanda ya halitta kenan da kuma wa'anda aka halitta, lamarin ya wuce hakan. Babu magana kenan Allah wai ya saurara mu duniya kenan, su bayi su za su zaki gaya mai me za a yi. Kuma wallahi malam in aka yi haka nan, su da kansu ma ba san maslahar su ba, saboda suna iya su roƙi wani abu kuma matsala ce gare su. Za su ce kenan a yi musu kaza, kaza suke so, a musu wannan abin kuma daga baya ya zama matsala gare su, daga baya ma cewa za su yi kuma an cuce su. Yau ba an san gaibi ba, me yasa ba a yi musu magana ba? Ai da sai a ƙi ba su abin da suka roƙan. Haka ne ko ba haka Haka.
Haka.
Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, Allah ya ce la fasadati samawati wal ardu, wato da sammai da kasai gaba ɗaya da sun lalace, ba su kadai ba, wa man fihinna, da duk waɗanda suke cikin su da sun lalace. Da haka kenan a matsayin jagora wanda yake wato shine jagora kawai yayi aiki da mi, Zai yi aiki ne kawai wato da basirar shi, da hikimar shi, da hangen shi, da shi abin da ya sani. Ba wai Allah ba tabaraka wa ta'ala. Jama'a, yanzu ko nan Niger aka ce wato kawai yanzu shi shugaban kasa da abin da muke so kawai shi ne kawai za a aiki da shi. Kuna ganin ta yi kyau?
Ba ta yi.
Ba za ta yi kyau. Saboda akwai abubuwan da ya sani game da ƙasai, ko na ta fuskar tsaro, ko na ta fuskar tattalin arziki da kaza da kaza, saboda labaran da ke zuwa mushi baya su zo mu. Mu ba mu san su ba. Abubuwan da ya sani game da ƙasar mu ba mu san su ba. Sannan kuma ƙwarewar da ke gare shi tun kafin ma ya kawo ya zo ma ya riƙe ƙasai, da yanda ya san ƙasar, da inda ya yawata, da abin da ya sani na matsalolinta, ba kowane talaka ya santa ba. To yanzu sai ya aje wannan masaniyar tashi gaba ɗaya, ya aje ilimin da ke gare shi da ƙasar da abin da ya sani, kawai ya zo yanzu shikenan ya zama to abin da duk talakawa suke so shi za a yi.
Ayyo.
An kai labari?
Bai.
Ba kai labari. Shine walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ardu wa man fihin. Allah ya ce bal atainahum bi dhikrihim. Kai ka bari dai mun zo musu da bi zikri, ko da yake wato alhaqqu can wurin mun yi fasara guda ba mu yi guda ba.
Na'am.
Jama'a, lafazin alhaqqu cikin wannan aya, wal muradu bil haqqi huwa Allah inda kasirin min al mufassirin.
Na'am.
Wajen da yawa daga cikin malaman tafsiri, wato alhaqqu a nan wurin wato shine Allah. Jama'a, yana daga cikin sunayen Allah al asma'ullahi al husna, shine alhaqqu, shi ma suna ne daga cikin sunayen Allah.
Alhaq.
Tunda kun san ka'idar sunayen Allah ba ana kawo shi ba ne da ka. Idan kawai zaka sha horarka kawai ka koshi, ka ci to kawai cikin kai duniya ta ma daɗi, kawai ka ce yana daga cikin sunayen Allah kaza, a ka yi banna ba ya karama. Dole sai in akwai aya ko in akwai hadisi. To shi ka wannan sunan ya tabbata cikin Alkur'ani mai girma. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Sannan kuma zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil.
Na'am.
Ina wannan suna ya tabbata daga cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wasu daga cikin malaman tafsiri kenan sai suka fassara walau ittaba al haqqu, ma'ana inda Allah za ya zanki bi, dan al haqqu din shine Allah. Wasu kuma sai suka ce a al haqqu shine diddul batil, wato abin da yake wato banna, ma'ana inda wato Ubangiji subhanahu wataala za ya yi taban barnar mushrikai da barnar sauran bayi, abin da suke so shine za a bi. Amma dai wato wannan shine yafi a fassara shi da cewa walau ittaba al-haqqu, inda Allah za ya zanki bin soye-soyen zukatan bayi kawai da shi za a aiki, to da sammai da kasai gaba ɗaya da sun lalace sun rushe. To yanzu can gaba sai Allah tabaraka wataala ya ce bal, ka bari dai ba wannan zancen ba ne kawai, ba wannan magana bace. Atainahum bi zikrihim, kawai dai mu mun zo musu da abin da shine ɗaukakar su. Allahu akbar. Jama'a, kinan alqur'ani shine ɗaukaka. Alqur'ani shine ɗaukakar wannan al'umma, kuma duk wanda ya riƙe shi da zuciya guda kuma sai ya samu ɗaukaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa ya samu ɗaukaka?
Qur'ani.
Saboda shi aka ba Qur'ani, ya bi duk sauran annabawa. Mala'ika Jibril me yasa kenan ya samu ɗaukaka? Saboda shi ya kawo Qur'ani. Da Makka da Madina me yasa suka fi ɗaukaka? Saboda nan ne aka saukar da Alqur'anin, ko dai a ce wannan ayan Makkiya ce ko a ce wannan ayan madaniya ce. Amma dai ba a cewa kenan ga wata aya ita kuma maradiya ce, ƴan maradi ce, kaga babu. Ko ba haka ba ne? Dan haka kenan wato wayannan garuruwan sai suka samu ɗaukaka. Me yasa watan Ramadan ya samu ɗaukaka? Saboda cikin shi ne aka saukar da Alqur'ani din sai duk sauran watanni. Me yasa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi duk sauran gidaje ɗauka? Saboda cikin shi aka zanki saukar da wahayi. To kai ta tahiya malam, duk abin da yayi alaka da Qur'ani sai ya samu ɗaukaka.
Ba shakka.
Amma in dai an tsaya ga Qur'anin da zuciya guda, amma in dai an je an karanci Qur'ani kawai malam, dama dan a zanki zuwa ana wani kulumboce kulumboce, ana wasu kulle kulle, ana dan kulle wasu abubuwa, ana ba wasu mutane, to mutum ya rayu cikin kaskanci.
Subhanallah.
Saboda shi ma bai bi Qur'anin ba. Saboda shi ma bai bi Qur'anin ba. Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya ce atainahum bi zikrihim, ainan wato azzikr asharaf, mun zo musu da abin da shine ɗaukakar su. Allahu akbar. Malam, yanzu ka zo ka kalli garin Makka da Madina, yanzu din da suka gano suka dawo suka riƙe Qur'anin, sun samu ɗaukaka ko ba samu?
Sun samu.
To ai a lokacin da ake gaya musu wannan magana, ai butulce mai suka yi juya mai baya, suka yi waci da shi, suka yi ma manzon Allah wato menene ake cewa, Suka yi manzo Allah hurjin Musa, suka yi mai kwasan karan mahaukaciya, wanda ta sa wannan abin ya dame shi har ya bar masa garin. Amma yanzu daga baya, yanzu rikon da suka yi, wato jikokinsu da suka yi riko da Qur'ani, suka zo suka rungume shi suna aiki da shi, kaga sun samu ɗaukaka, sun samu arziki, sun samu kwanciyar hankali, sun samu imani, sun samu nutsuwa, sun sa rayuwarsu ta kasance ta inganta, ta yi kyau. Har da yawa daga cikin 'yan ƙasashen mu so suke su je can su samu mafaka, su yi zaman su kawai. Takarugo zaman su, samu aiki, su yi zaman su a can. Yau kuma in balaraban can wurin ya zo irin ƙasashen mu, za ga ana ta girmama shi, ana ta biye shi, saboda ana tunanin an samu abinci. Ba haka ba ne? Ni haka nan ne. Larabawa mu yasa mutanen mu da yan san kansu kenan suke raɓar su, ana ta girmama su, saboda an san suna zuwa da tuwo. Ko ba haka ba ne? Shine.
Na'am.
Kenan ashe menene da yanzu da suka gano suka zo suka yi riko da wannan, sun samu ɗaukaka ko ba su samu ba?
Sun samu.
Sun same ta. Yanzu arzikin da ƙasar Saudiya take da shi, da yawancin hatta ƙasashen Turai wasu ai ba su da irin wannan arziki, saboda ai da arzikin su da suke tutiya da arzikin su suke ta ƙarya. Ko ba haka ba ne? Da an yi wani abu su fara, wato su fara surutu, ai ƙasar Saudiya ta yi kaza, ta yi kaza, dan saboda a dai ɗauki wani abu, ya aka ɗauki wasu makudai aka ba su, shikenan sai kuma su kama baki sai su yi shi. Lokacin da aka kashe wannan Khashoggi da wane ne, aka yi ta fitina. Kuma duk wani shugaban ƙasar America in ya zo kuma sai ya tono kuma galmai. Sai ya tono aban. Shi wannan hukunci da aka yi, shi sai an sake maido da wannan hukunci, sai an sake diba wannan shari'a.
Na'am.
Ba komai ba ne ba, ai wani abu ne kawai suke so. Kuma duk dukiyar wayannan ƙasashen na Larabawa yanzu a ina ne take aje? Idojin su take aje. Kuma ci suke yi sosai. Shi yasa kadai suke kama bakin su sannan sai su yi shi. Suke kallon abin da ake a ci gaba dai. Kinan Alqur'ani jama'a, wanda ya riko da shi zai samu komai. Allah tabaraka wa ta'ala ba zai wulakanta shi. Saboda Allah ba zai wulakanta wanda ya rungume shi bai rungume magana shi. Ya kuma ɗauko wanda kuma ya juya mai baya kuma ya rungume maganan makiyin shi, kuma sai Allah ya ruwa mai asiri.
Na'am.
Kai ko kai ne kai wanka hukunci wanda baya son ka kuma baya son maganar ka. Yanzu shi kenan wanda ya rungumi maganar shi sai ka ruwa mai asiri, ka mai goma ta arziki. Amma wanda ya ce shi kuma naka ne, shi su ne amannanka da maganganunka, shi kuma sai ka tona mai asiri. Balle Allah. Dan haka bal atainahum bi dhikrihim, mun zo musu da ɗaukakar su, amma mi fahum an dhikrihim mu'ridun, amma sai dai dangance da ita wannan ɗaukakar tasu sai suna ta wato juya mata baya. Ka san mutum in bai gane abu ba sai ya zama makiyan abin, kuma abin kuma gyaran shi ne. Ana samu haka ko ba a samu? Abin ɗaukaka shi ne maslaha shi ce, shi za ta gyarawa, amma tunda bai gane ba, ba a waye mai da kai ba, yana cikin duhun kai, sai ya tashi ya ta yaƙi da abin. To abin da ya faru kawai kenan. Allah ya ce mun zo musu da wato wannan Qur'anin wanda shine darajar su, amma fahum an zikrihim mu'ridun, amma sai aka waye gari game da wato ɗaukakar tasu su ke kawar da kai daga gare ta. Allah ya ce am tas'aluhum kharjan, wai ko kuma lada kake tambaye su su baka, kace duk wanda za yi imani kenan sai ya zo sai ya ba da kaza sannan mu bashi. Kharjan da kharajan, wato al-kharaj kenan, duk ma'anarsa guda shine lada. Wai ko akwai wasu kuɗi ne kai manzon Allah da ka zan ki sanya musu, ce duk wanda za ya karɓar musulunci kenan ya zo sai ya cike fam, sai ya ba da jikka kaza sannan a sanya shi, kamar yadda ake yi ko ba yan wannan a dariƙa jama'a? Ai ka san sanya mutum ake ko sai ka cike wasu sharuɗa da wasu dokoki. To wai kai manzon Allah, am tas'aluhum ajran, ko kana tambayar su wato wata lada ne cewa ga wasu kuɗi wanda kowane mutum sai ya ba da kafin ya shiga musulunci, haka ne jama'a? Haka ne? Ai ba haka ba ne.
Haka ne.
Amma wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan ne wato saboda wato mamakin su mutanen, wato taurin kansu, mashirkai da kafirai da Yahudawa da Yahudu da Nasara. Am tasaluhum kharjan, shin ko kana tambaye su wato wata lada ne? Fa kharaju rabbika khair. To in ma har kana tambaye su ne, to ka sani ladar da Allah za ya baka ita ce ta zama alheri, bari tambayar ta su.
Bari kawai ka jira tamu.
Gaskiya.
Ka san dai wannan kawai ayan gayi ne kawai. Allah tabaraka wa ta'ala wato ya faɗa hakan ne wato saboda mamaki na taurin kan kafirai kawai. In ba dan haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu ma da duniya ne? Wallahi bai damu da ita, wallahi bata dame shi ko alam. Mu ne dai ta dama muke son ta. Duk wanda kaga yayi, wato duk wanda kaga ya siffanta da wasu ɗabi'u na rashin damuwa da duniya, kuma duk abin da ya shigo mai kawai ya wuce, ba ma sai an shiga da abin gida ba, duk abin da ya zo kawai abin ya wuce, ka abin ya shiga gida. To hukoyi wani yake yi da annabi, bai wai kai ga annabin ba, bai kai ga annabi. Ka ɗauki ɗabi'u irin su Ibn Baz, irin su ɗabi'un irin su Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da irin yadda suka rayu. Ka dibi suturar da yake sanya wa bawan Allah, ko yanzu aka nuno maka shi, wato kaga bidiyon shi, irin suturar da yake sanye da ita, mun gane ko, irin kayan da yake sanyawa lokacin da aka kira shi Saudiya dan ya je ya amso wannan kyautar wadda ake ba da da shekara ta shekara ta wato Malik Fahad. Ko ga wannan tayyar tashi da aka nuno bidiyon shi, balaluwar daban, ya ciki da kuma ya ciki da wandan kuma daban, irin dai shigan nan dai tana dai ta mutane wanda ake yi da kaga mutum balaluwar kwara, sauran kayan ma na ciki wata wani kular daban. Wallahi haka nan ne, haka ya je Saudiya. Ba su damu da duniya ba. Rigar shiga ganta da dimki, nazari ya zama na dimki a bashi ba wani abu ne. Duk wata tuha ko da an kawo mai ita, inda cikin ɗaliban wani ya ce, "Kai malam, kayan ga kawai wallahi sun ma kyau malam," to kawai kai kaya kaya dan da an da ya je gida ya hiddo su kai za ya ba su. Kaga wannan duk ɗabi'un malam ya ɗabi'anta da su, haka yake. Sai da aka yi doka kan wanda ya ƙara ganin kaya ga malam ya ba su. In ka gani ce ba su yi kyau ba, in kana so ce ba su ma yi kyau dan ne, saboda kawai kai ya ba kowa su ya ta sanyawa haka. Gani ba a kawo, in an kawo tirela guda aka zube mai nan wurin, wato ta shinkafa ko ta dawa ko ta hatsi, ko buhu guda ba ya ce a sanya gidan shi wallahi. Sai sun kare nan wurin. Kuma ba za a ce ma wani waye je ya ɗauka ba, ba ruwan shi kawai, kowa ne kawai, na kowa ne, arzikin kowa ne, kowa je yi ba har sai ya kare. Sai da aka ce ma akwai wanda suke nan tare da shi, irin direban shi mai jan mota da kuma yaron shi, wanda aka ce matan gidan suka ce mai, "Kai an lura da kai, in an kawo kaya kai ba iba kake ba, kai jira kake sai malam ya ce ka iba. La in jira kake sai malam ya ce ka iba, wallahi ka bushe. Kawai in ka gani an kawo lokacin da kowa ke iba, kai ma kawai ka tashi ka iba kawai." Dan shi dai dama ba nashi ba ne, kuma shi ba zai sa komai cikin gida ba, shi sai a ɓoye. In an kawo abin, sai dai in yana cikin karatu, sai a ce ma sauran ɗalibai, "Ku tashi ku sanya wani abu cikin gidan malam." Bai gani ba, in ya gani ba a sa. In ya gani ba za a sanya. Mu kuma yanzu in wani abu ya hito to bai gani ba. In wani abu ya hito to bai gani, in ya gani ba abin da za ya hito. Kaga akasi. To haka ne. To kenan wato duk wai wayannan ɗabi'un jama'a malam, to duk koyi ne ake yi da annabi ba a kai gare shi. Ko kana tunanin akwai wanda za yanka wada da kawada da shi? Babu. Nai babu. Babu wanda za yanka wada da kawada da shi, musamman ma cikin watan azumi, watan Ramadan. To zukatan mu wasu irin zukata ne, wato zaka ga cewa wato a kulle suke wajen ruwa tsiya in an kamanta su da nawancan, kuma kullun da ba za ya kwanciya ba in ba sa ba. Kullun da ba ya kwancewa.
Subhanallah.
Saboda to yaushe ne za mu dawowa jama'a mu yi irin hakan ga? Kai kana ganin yaushe ne? Abinda wato mutum ko ya kasa uku ma ya hidda guda ba zai iya ba. Balle a ce mai a'a, ko kashi guda ma kai ya bari. Kashi guda ma kai ya bari, to yaushe za a zo ga wannan mataki? Ai sai dai Allah ya mu rahama ko.
Larisa.
Babu wannan ranai. Allah ya kyauta.
Amin.
Bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun. Am tas'aluhum kharjan, wai ko kana tambayar su wata lada ne? Fa kharaju rabbika khair, to lada Ubangijinka baka sani ba, to ladar da zaka samu wajen Allah tabaraka wa ta'ala ita ce tafi zama alkhairi. Wa huwa khairur raziqin, kuma Allah tabaraka wa ta'ala wato shine mafi alherin masu azurtawa.
Gaskiya ne.
Anan malamai suka ce me yasa aka ce wa huwa khairur raziqin? Shine Allah ta'ala wato shine mafi alherin masu azurtawa. To kenan banda Allah dan akwai masu azurtawa, sai dai shi shine mafi alheri.
Kun gane jama'a? Suka ce eh, abin da yasa hakan, wato in aka kalli wasu ayoyi cikin Alkur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa kamar wanda kake cidawa ko wanda kake ma wani abu, ana iya a ce ma kana azurta shi. Amma kun san dai ai ba wai irin wancan arziki ba. Kamar yanzu wai kana ba mutum abinci, za a iya cewa kana azurta shi. Kuma Alkur'ani ya zo da wannan, domin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, wa alal mauludi lahu rizquhunna. Wato wanda aka mahaihuwa to ya kamata ko kuma wajibi ne gare shi kenan ya zanki azurta dan nashi da ita uwai. Kaga sai aka ce kuma rizquhunna, ya zanki azurta su. Kana nufin wato ya maida su masu kuɗi? Ai ba wannan ake nufi ba. Ya dai ciyar da su kawai, ciyarwa ce kawai ake nufi. Amma yi ma mutum arziki sai wa?
Sai Allah.
Sai Allah mal, sai Allah. Inda wasu suna yin ma wasu arziki, tabbas wallahi wasu da sun yi kuɗi. Ko ba haka ba ne? Wallahi wasu da sun yi kuɗi. Dan wasu tanadin da aka yi musu, da irin gatan da suka samu, da irin tallafin da suka samu, da irin kama musun da aka yi, in ba dan Allah ta'ala shi da yake da komin shi ba kawai, to da sun yi din, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Amma za ga shi kanshi wanda yake yi yayi yayi yayi, ce kai, sai lamarin nan dai kawai dai na Allah ne kawai, shikenan sai ya hutar da kanshi. Saboda mi? Ya gwada, ya ba da, ya ba da, ya ba da dan a samu ci gaba, saboda ana da kishin mutunan. Amma abin a ga ya gagara, to shikenan kawai, wani kawai dai haka dai aka yi waƙa, ko ba haka ba? Eh, kai ta haƙuri kawai, a zauna kawai haka na ai ta rayuwa. Dan haka kenan, tunda haka ne, a wata ayar kuma Allah ta'ala ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum. Kaga warzuquhum fiha nan ma kenan, wato wanda aka ba kuɗin marayu ya zanki ɗauka yana ciyar da su marayan cikin wato kuɗin, ko kuma wato cikin ribar da ake samu na kuɗin shi maraya. Wato cikin ribar da ake samu jama'a, kullun shi maraya hidimar da ake mai kamata cikin ribar da ake samu na kuɗin. Kamar yadda muka sha bayani, ka a zo da za ka miƙa ma maraya kuɗin shi, an zo an zamna, shikenan ka ce to a ɗauko doguwar takardar nan da littafin nan.
Shi ne.
Dama tun da aka bani kai nan da shekara 10 ko 15 ko 20, duk abin da na baka dama rubuta nake ta yi.
Aiki ya samu.
Shikenan kawai ka ce to ai ta lissafi, ko da ake zuwa shi ka ce shikenan total, to yanzu shikenan saura jika guda. Kai malam, ba wannan zancen.
Lalle.
Ka san mutane wanda suke wato masu son zalunci suna yin hakan. To ina dalili? Wai shi ai jujjuyawa da yake yi da kuɗin, wai shi wai riba ta shi, kuma dan unhwanin shi yake yi wannan. In ya so yanzu shi maraya kawai kullum cikin kuɗin shi yake ta canyewa, in aka waye gari ma shikenan zai canye su, shikenan kawai ba ko sisi yanzu. Ko da za a zawa kai an ce shikenan, to in haka ne, me yasa ƙarshen aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shikenan in sun kai ga shari'a sai ku maida musu dukiyarsu?
Fadfaru ilayhim.
Ai bayan an ce din wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sai aka ce wa bitalul yatama, ku jarabci marayu lokacin da suka kai wato ga tara hankalinsa ya kawo, ku maida musu duke. Sai in haka ne, me yasa aka ce a maida musu duke?
Gaskiya.
Tunda kai duke ai duka kashe ta ai. Wajen kana mai kayan sallah da kuɗin ekol da kake zuba mai da kuɗin makaranta, ka ce ka kashe kuɗin. To kuma nan ƙarshen aya kuma an ce ai a maida musu kuɗin su in sun kai ga hankali. Sai kuma sai ka zo ka ce kenan kawai kuɗin ai an kashe su, tare da cewa an ce ka zanki kulawar da shi can baya, kuma aka ce lokacin da ya kamata a damƙa mai kuɗin shi sai ka maida mai kuɗin shi, sai ka zo ka ce sun kare. Ba su karewa, domin ai an kafa wannan ne akan cewa cikin riba ne za a zanki mai hidima. Kuɗin ekol ɗin shi, kuɗin abinci, kuɗin kayan sallah, kuɗin kaza duka. Kai ka san kuma yadda dabara da za ka yi kenan kuɗin su zanki karuwa. In kuma ka gaba ka iyawa ko kuma abin baya ta ga hannunka, ai sai ka hidda su. Ka ce to jama'a, abin nan wani na ga gagare ni, a je a samu wani kuma a bashi. To kuma mutanen ba su san hakan, ko ba wazayen haka nan din shi abin ba za ya gagare shi ba, sai dai mai da amana ta gagare shi. Allah ya sauke. Na'am, kenan wannan shine dalilin da yasa aka ce kenan wa huwa khairur raziqin. Wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi alherin masu azurta, ba dan wai akwai wanda yake ma mutum arziki ba banda Allah, babu shi. Babu wanda yake mutum arziki banda Allah shi.
Sai Allah ya ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim.
Na'am.
Lalle kai ɗin nan wallahi kana kiran su ne zuwa ga hanya wadda take miƙaƙƙiya, kai annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, kuma lalle wa'annan wa'anda ba su yi imani da ranar lahira ba, an sirati, dangance da siradi. Jama'a, yanzu a nan siradi, menene siradi a nan? Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi, ai ayar da ta wuce baya ai ta ce siradi ko? To shine dai aka sake maimaita. Daga kai tsammanin wato siradi, wancan siradi ake magana na ranar lahira wanda za a azaba shi ba ne. Siradin da aka ambata can baya shine dai nan kuma aka sake magana. Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, lalle kuma wa'annan wa'anda suka yi imani, wa'anda ba su yi imani da ranar lahira ba, anis siratil mustaqim kenan, wato dangance da hanya wadda take miƙaƙƙiya, to lanakibuna, su kaucewa suke. Mun gane ku? Lanakibuna wato saba mata suke, sai su hita daga cikin ta, wanda wannan shine dalilin kenan su shiga jahannam. Mun gane ko? Kenan wato lanakibuna ay ma'iluna wa adiluna wa kharijuna, wato su fita suke yi kenan daga ita hanya. Waccan ayar da muka karanta jama'a, wadda take magana akan am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khayr, ko kana tambayar su wato lada ne. Muhammad al-Amin al-Shanqiti, Allah ya ji kanshi da gafara, da ya zo kanta kenan yana cewa ita wannan aya mun yi wata makamanciyarta kamar yadda ya ce. Yace akwai makamanciyarta da muka yi can wato a cikin suratu Hud. Mun gane ko? Yace dan haka ba sai mun maimaita duk bayanan da muka yi ba a can. Domin kun san a can cikin suratu Hud wato da muka yi makamanciyarta tana ta yi bayani akan manzanni ba su tambayar al'ummatan su lada akan da'awar da suke. To yau ma kamata yayi duk wani mai da'awa kenan ba sai ya zanki tambayar waɗanda yake ma da'awa wani abu ba. Ya zanki musu da'awa dan Allah. Saboda hanyar duk guda ce, hanya dai ce ta annabawa yanda su suke. Kuma Allah yake ta tabbatar mu da wannan cikin Alkur'ani, to haka ne ya kamata da wani mai wa'azi shi ma ya kasance. Ya kasance baya samun mutane wato wani haraji wanda za su zanki bashi. Sannan kuma sai kuma malam kuma a can dai cikin ita waccan aya, qul wa ma as'alukum alaihi ajra, cikin suratu Hud, ƙarƙashin aya wa ma as'alukum alaihi ajra, wanda annabi wato Nuhu alaihi salam kenan ya ga ma mutanen shi, ya ce ni kun gani wa'azan garin ma da nake muku ba wani abu nake cewa ku bani ba.
Gaskiya ne.
A nan dai kenan shine malam yake magana akan cewa to yanzu waɗanda suke karantar da addini, kamar waɗanda suke karantar da alkur'ani a islamiyoyi, suke karantar da fiqh, tauhidi da sauransu, ya za a yi dangance da abin da suke amsa wato na lada? Tunda su ma ai duk da'awa ce.
Gaskiya ne.
Inda a ce wani mata kake karantarwa, to wannan kaga da matan da ba harkar da'awa bace, sai ka amshi kuɗin ka kawai ka sa tsada. Ba kawai ayi ba tausayi, ko ba haka ba ne? Eh, wani SBT kake karantarwa, wani me kake karantarwa, wannan duk sai kai kayanka. To amma dai dangance da abin da ya shafi haraka ta da'awa, suka ce to malam dai yayi bayani, ina jin ma na zo muku da littafin lokacin na zo da Adwa'ul Bayan nan muka karatu, dogon karatu mai yawa. Kasan shi malam wato dama tsarin shi a cikin littafin, duk ayar da an riga an taba haɗuwa da irin ta kuma aka yi jawabai, in ya zo sai ya ce to wannan ayar mun riga mun yi bayani irin ta, mun yi bayanin da yake da alaka da kaza da kaza da kaza, wanda yake wato yugni anil i'ada, dan haka kawai ya wadatar, ba sai mun sake ba, sai a wuce gaba. Yace dan haka ba sai an maimaita ba. A taƙaice dai lokacin jama'a abin da muka faɗa cewa idan kana karantarwa islamiyya, kana karantar da alkur'ani ko kana karantar da fiqh ko tauhidi ko hadisi ko wani makamancin wannan, in dai kana da rufin asirinka, kana da sana'a ka da kake yi, to ba sai ka zanki amsa komi ba. Amma idan ya zamanto wannan aikin ya hana ka kowace sana'a, an katange ka, da an tashi daga ta sahe zuwa ɗaya za kai ka ɗan huta, kuma lokacin tamarece kuma yayi, kuma ka da kai baka da shago.
Gaskiya ne. Haka ne.
Eh, kun baka da ma'aikata. Eh, to don haka a wannan lokacin babu laifi kenan ka zangi amsa, saboda wannan aikin ya hana ka mi ta haya sana'a, kuma kai kawai dole sai an samu abin da za a ci gida, ko ba haka ba? A wannan lokacin kenan babu laifi. Don haka kenan watakila wannan abin ne yasa kawai muka tarbiyyanta akan ba mu san hidda kuɗin wato makarantu islamiyya. Kaga mutum zai iya biyan ekol a shekara, zai iya biyan jika 300 ya zuba ma yaron shi, 400, 500 a shekara guda.
Amma in dai makarantar islamiyya ce, jikka jikka a wata, duk wata jikka jikka, a shekara jikka nawa kenan? Jikka 12. To na masu tallan magani ga ce ina tsaya ina jikka 12, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ina masu tallan maganin gargajiya sai ina tsaya ina dala 40. To ina tsaya ina jikka 12 a shekara. A shekara dai kai wala. Eh, sai ma masu cikin islamiyoyin ma na sani, sai ma wanda suke ma masu daraja ma. Sai ma masu daraja wallahi ake amsa jikka ga wata. Wasu dala 20 20 ne abin nan.
Larabawa.
Wato a sati. To 20 20 sausatuttukan da ke akwai cikin shekara nawa ne duka?
Ba su da yawa.
Eh, duk wata dala 80, duk wata dala 80. Ka gani, duk wata dala 80, amma zai ga ina wani wallahi sai dai a koro ɗiyan nashi. Wai kuma in aka koro ɗiyan, wai kuma ya koma kuma ya tawada. Akwai wanda har makaranta yake zuwa, wai ya tsaya hukumar makaranta ko malaman ga su ya tawada, wai hukumai da abin sana'a.
Kai kuma yana tsoron sana'a shi.
To Kai ma sana'a da kake kabarta.
Ƙwarai ko.
In ba mai da abin sana'a. Kai rashin mutunci malam, mutum ya tawada ma da kama ka Allah ya sauke.
Amin.
Kan mutum kamar ya san abin da yake amma bai san abin da yake ba. Kaga mutum wanda za ga yana yin irin wannan, wallahi malam sai ma wanda ya kai shekara 60 zuwa ya kai shekara 70.
Subhanallah.
Shi zai zuwa ya tsare malamai ta masa wada, kun mai da abin sana'a. Ku hidda zuciya ku daga neman kuɗi. A kai ba ka yadda ta daga neman kuɗi. Kai me yasa kake neman su in ba su da wani? A ka ji kai.
Me yake da suna, in shi yana da sana'a, kai malami in ka zo ka ce za ka siyi abun ga.
Abin wurin shi.
Eh. In ka ce ya ba ma bashi bai yarda.
Eh, haka ne wallahi, ƙwarai da gaske wasu haka ne. To ina kake samu? Kai kuma kana can duka bata lokacin ka akan da shi.
Subhanallah.
A ba mala, Allah ya sauke.
Amin.
Mutane akwai rishin ganewa, Allah ya kyauta.
Amin.
A sai Allah ya ce me?
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa'annan kafirai wa'anda wato suka zamanto wato tsageru, Allah ya ce duk da irin azabar da muka yi ta musu, muna ta turo musu lokaci bayan lokaci azaba iri daban-daban. Wani lokaci talauci mai tsanani, wani lokaci wata annoba, wani lokaci wasu rashin lafiyoyi, wani lokaci wato yaƙe-yaƙe, wani lokaci mutuwa. Allah ya ce amma ka gansu nan, walau rahimnahum, inda za mu ɗan tausaya musu, mu yi musu rahama, wa kashafna ma bihim min durrin, sai mu ɗan ebe wannan abin wato wanda muka sabkar a kansu wato na cutarwa, mu yaye musu wannan damuwai. Allah ya ce muna musu wannan, lalajju fi tughyanihim, zaka ga kawai sun zarce sun koma ga aikin da suka saba yi. Shine lalajju wato latamadau, zaka ga kawai sun zarce sun ci gaba da aikin da suke yi wancan dai na daɗin. Idan kaga wannan abin da aka musu bai zama wa'azi ba, ba abin da suka karanta a cikin shi. Kun gane jama'a? Mutum ne wato yana aikata ayyuka na saɓo, Allah tabaraka ta'ala ya azo mai wasu bala'o'i manya-manya wanda za su dame shi. To sai ya zamanto ai kaga ko da bala'o'in an janye mai su an mai rahama, da Allah ya ce walau rahimnahum, inda mun musu rahama, inda za mu musu rahama mu janye bala'o'in da muka jibga musu, to ana janyewa su kuma kawai shikenan sai su kuma sai a tsohuwa ta menene ga daudawar ta ko menene ake cewa da Hausa, kai tsaye ba wani bata lokaci sai sun koma ga aikinsu, babu saurara su babu washi, saboda tsabar wato lalacewar zuciyarsu, saboda zuciyar ta riga ta lalace. Shine lalaju, wato da za su koma ne fi tughyanihim, wato wajen kafircinsu da wajen shirkarsu da wajen zaluncinsu. Ya amahuna, kuma suna masu ɗimuwa, shine ya amahu. Dan haka ma kenan a larabce yuqalu ardun amha'a, Wato ƙasa idan ta zamanto kenan wato ba ta da amfani, ba ta ba da abin da ake so kenan, sai a ce wato amha. To Allah ta'ala ya ce idan da za mu yaye musu damuwarsu, saboda jama'a su arna da kafiran nan, wato Allah tabaraka wa ta'ala wa'ancan din kenan wanda suke a wannan lokacin, Allah tabaraka wa ta'ala ya ta jarabta su. An jarabce su da hori, an jarabce su da annoba, an jarabce su da talauci, an jarabce su da yaƙe-yaƙe. Wa'annan bala'o'in ne Allah ta'ala ya ce inda za mu yaye musu su, shine walau rahimnahu.
Na'am.
Inda za mu yi musu ramawa, Allah ya san su, ya san halin su.
Gaskiya.
Yace inda za mu yi musu ramawa, kashafna ma bihim, mu dan yaye musu wannan abin da ke gare su, lalajju fi tughyanihim, da kaga sun koma cikin wato kafircin su da shirkar su da zaluncin su da cikin ƙetare iyakar su, da kaga sun koma ya amahuna suna wato masu dima. Allah ya ce to bari kashi, walaqad akhaznahum bil azab.
Tabbas.
Haƙiƙa mun kama su da azaba nau'i nau'i. Anan azaba ba wai lahira ba ake magana, nan duniya. Dan gane cewa kenan wato ana iya yi maka ruwan sama na azaba, ana iya wato azum a ƙima mutane ruwa kuma shi ma dan azaba, ana iya azuma mutane talauci dan azaba. Dan haka nan azaba da aka ambata ba wai na ta lahira bace ba, nan duniya. Walaqad akhaznahum bil azab, haƙiƙa mun kama su da azaba iri daban-daban, da yunwa, da yaƙi, da talauci, da rashin lafiya, da ɗaukewar ruwa, babu ruwa. Allah ya ce amma famastakanu li rabbihim, amma ba su kaskantar da kai ga Allah ba. Duk da wannan wa kansu a tsaye yake, tsageru ne matuƙa, hatsabibai, kansu a tsaye yake, ba su sunkuya ba ga Allah tabaraka wa ta'ala, su yi ladabi ko alama sam su ba a yi. Shine Allah ya ce famastakanu li rabbihim, amma ay ma khada'u li rabbihim wa ma tazallalu lahu. Duk da haka ba su kaskantar da kai ga Allah, wa ma yatadarra'un, kuma sannan ba su shiga roƙon Allah ba tare da kaskantar da kai. Jama'a kun gane bambancin kalmomin guda biyu? Shi fa mastakanu li rabbihim, wato ba su yi la'asar ba su yi ladama, a ga jikinsu yayi sanyi, ba su yi wannan ba, suna nan yanda suke tsaitsaye. Shi kuma wa ma yatadarra'un, ba su shiga addu'a ba irin ta kaskantar da kai, su zanki addu'a suna kaskantar da kansu, duk ba su yi wannan ba. Yanzu kamar abin da ya shafi Niger, abin da ya samu wato ga Niger, duka gaba ɗaya cikin ƙasa ko ina aka shiga addu'a ana ta, to wannan shine at-tadarru, wato kaskantar da kai ga Allah wajen addu'a. Kamar da kanka ba kowa ba, ba ka da azanci, ba ka da wata dabara, shine la haula wala quwwata illa billah. Akai tai, to su ba haka nan ba ne, ba su shiga addu'a ba ma balle su kaskantar da kansu wajen addu'a, ba su yi ba. Na'am.
Amma yanzu an kaɗe turawan yanzu cikin wancan ƙarni wanda ya wuce shekara 100 yanzu da ta wuce, suna cikin hali na ƙasƙanci da bala'i wanda babu shi. Tun daga 1914 aka fara yaƙin duniya da ɗaya. Suke cikin bala'i da yunwa har sai da ya kai millan san karansan, sai da ta kai mutane ana shararsu da ɗan dankar ana zubawa cikin rami saboda yunwa da bala'i.
Da bala'i.
Amma da Allah ya walwale su, ai kaga abin da suka kuma.
Haka ne. Haka ne, to ai duk dai su ne. Haka ne, haka nan lamarin kafirai yake.
Ma'annum hakan.
Ba su taba ganewa. Amma kun san jama'a, ta cikin musulmi kana samun wanda a batan da yake, in Allah ya jeho mai ma wata jarabawa sai ya ce haba kaza ne. A madadin ya gane ga inda ho abin yake, ga inda ciwon yake, bai gane.
Yanzu kamar halin da Amurka take ciki. Ka dibo ka ga tun da wutar nan ta Los Angeles ta kama har yanzu gobara na nan na ci.
To ai wannan
Ta bar wa gajiya ta koma wa gajiya. Amma ko ba su taɓa san da kai.
Shine. To haka ne. Dan adam yana da wannan. Yanzu ko mushriki misali nan wurin ka ɗauka ma mu cikin mu nan. Mushriki wanda yake da dagunma da kaza da kaza duka yana riƙe da su. In ya taho, in ya ga wa'annan dagunman sabanin abin da ya riƙe su dan shi ya faru, sai ya azama kanshi laifi. Ba zai ɗauka cewa suke da laifi ba. Yanzu in yana da dagumi na ba a marin shi.
Na'am.
To in aka mare shi din, wataƙila ma sai da ya ga wuta. A gari ai ya maru.
To amma in yanzu sai ya ce haba yanzu haka kaza ne, haba da ban yi ba, yanzu haka kaza ne da ban yi ba.
Sai ce mata
Ba zai gane ba.
Wani abu da gumi ya kai. To sai mai da abun ga wannan abu ya ce ai shi yayi.
Eh, haka ne. Shi kuma in ya koma wajen wanda ya bashi dagumin, in yayi komawa dubu wancan sai ya ga mai wata dabara ya ce mai ai kaza ne da baka. Wai wani wai aka bashi dagumin wai bayan maruwa, da yazo aka mare shi, da ya koma sai aka ce wai tsaya, baka ƙetare kwalta ba. Ya ce to kai wanga dagumin naka ai ba zai riku ba. Tunda wani irin dagumi ne ba za ka ƙetare kwalta ba jama'a. An ce baka ƙetare kwalta ba. To yaushe za a iya rayuwa ba ƙetare kwalta ba jama'a?
Subhanallah. Na'am.
Ai Allah ya sauke.
Wani waya ya ba yana ba mu labari ko ce ko mu da wani malamin irin masu abun da ɗin. Ai yi ɗan shi na kaɗa mai kashi. Aka kai shi likita, daga kai shi likita.
Subhanallah.
Irin wannan ne masu cewa suke mutane kaza, suke mutane kaza, suke.
Allah ya sauke. Haka ne. Wanda ke cewa mai gobe da nisa. Allah ya sauke.
Amin.
Mu ida karatu jama'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to su da jarabta ta same su. Ma'ana jama'a, kar ya zama ka kasance wato mai ruhoho ƙwaƙwalwa wanda baka ganewa ki hwashe, ta yanda duk wata jarabta wa inda in za ta samun ka kai ba za ka dubawa ba ka gane cewa wa'azi ne ake ma. Kawai ka zargi kanka kai kawai shikenan kawai a'a kawai wai ai rayuwa ce haka nan ne take. To wannan tsabar rihewa ƙwaƙwalwa kenan da ki dawo manci. Tsabar kublewa. Ha ya kamata dai wasu abubuwa in san waro shi yasa yanzu ko ruwan da aka yi bana, ai malamai sun yi ta bayani suka ce ruwan nan kenan jama'a duka na daga cikin wato rundunonin Allah ne, azaba ce ake mu mutane jama'a, wa'azi ne ake mu mutane, mutane su zo su gane, su maido da hankalin su zo su lura. Amma wani kaga sai ya ce kai kawai rayuwa ce kawai haka, wallahi mushrikai suke. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya.
Na'am.
Haka nan ne kawai rayuwar duniya, haka nan ne kawai take. Eh dama wata rana kawai a sha zuma, wata rana a sha madaci. Shi bai gane wanga madacin ba, kashi ne ake bashi saboda laifi ne, ba ya gane komai kawai saboda yake.
Na'am.
Shine jama'a, Allah ya sa ki.
Amin.
Kenan Allah ta'ala ya ce walaqad akhaznahum bil azab. Haqiqa mun kama su da azaba iri daban-daban, mu ka wa'azi ne muke musu. Amma su ba su gane ba saboda tsabar rishin basira. Allah ce famastakanu li rabbihim, ba su kaskantar da kai ga Allah ba, wa ma yatadarruna, kuma wato ba su duka suka yi ta roƙon mu ba, su nuna cewa sun yi laifi, ba su yi ba. Da kuma ba haka ake so ba jama'a. Duk wani abu idan zai same ka kenan ka diba aikin ka, ka diddiba sai ka yi gyara. Wato shi ho jama'a, in ka gama kuma kana sabo wata jarabta ba ta samun ka, to ku ne wanda aka Allah yake mai istidraj. Saboda dama wato akwai alama ta rashin wato Allah baya kaunarka. In dai kaga komai na tafiya daidai kuma kai babban Allah kake, to alama ce ta cewa so ake dai wato sai ka kare a haka baka gane komi ba. In yaso zai sai amma kamun kaza kuku shikenan kawai. Allah ya kyauta. Allah ya ce hatta idza fatahna alaihim baban, har haka za su ci gaba da yi har sai in sun je inda za mu buɗe musu ƙofa, za azabin ƙofa ma'abuciyar azaba. To kuma ga azaba kuma ranar lahira ke ne jahannama. Sai in sun je can inda za mu buɗe musu baban za azabin, babu ƙofa ma'abuciyar azaba, shadidin azaban mai tsanani. Allah ya ce idahum fihi mublisun. To a wannan ne lokacin za ka ga dada sun hidda tsammani, ma'ana sun hidda tsammanin kai labari, sun san sun shiga uku wadda ma ta yi uku, shikenan babu wani bayani. Shine idahum mublisun wa ma'ana ayisun, sun hidda tsammani shikenan. Wannan kenan suka ce kamar faɗan Allah tabaraka ta'ala inna sharra dawabi inda Allah sumul bukum alladhina la yaqilun. Kamar nan Allah tabaraka ta'ala yana baka halin dan adam kuma shi ya san shi. Ala ya'lamu man khalaq, Allah bai san halittar da yayi ba. Ko bature in ya ce maka ga mota kaji kaji yanda take, ai dole kai ratun da shi yayi. To Allah ta'ala shi ma tun da shi dan adam ya gaya maka ga yanda halin shi yake, dole ka yarda ya san shi. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Wannan ayoyi jama'a suna da makamanciya. Allah tabaaraka wa ta'ala yake cewa walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Sai ya ce mi falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u.
Ina ma dai lokacin da azabar mu ta zo musu inda dai sun kaskantar da kai sun duka. Amma sai Allah ya ce walakin qasat qulubuhum, sai dai zukatansu kawai sai suka bushe, ba su kaskantar da kai ba, tsayawa suka yi yanda suke.
qasat
To dan Allah kai jama'a, ko kai ne yanzu misali yaranka yayi ma laifi, amma shikenan ko da ya ga alama wato zaka yi mai azaba, ma'ana dai kai zaka ladabtar da shi, sai ya kaskantar da kai ya ce ya tuba, kaga ai kana iya ka janye ko?
Haka ne.
Amma har ka ɗauko makami har ka zo yana inda yake kuma yana kallon ka, kuma bai ma magana komi ba, ya nuna maka kawai ka yi duk abin da za ka yi, yaya? Ai ka san ya fi ciwo. To wannan kenan su ne ayoyin da nake ganin yau kenan ya kamata mu karanta.
Irin shi ne mutanen Annabi Yunus da suka azaba.
Eh, mutanen Annabi Yunus wanda Eh, ƙwarai kuwa.
Kaskantar da kai.
Kuma ya alƙawalin Allah ne cewa babu wata al'umma wadda in dai har azabar ta taho to ko sun tubo za a iya maida musu ita, ba a maida. Allah ya ce walaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Su kada ya kama wannan alfarma, su kada ya ka daga makawa ga azabar ta taho da aka ga dai wato sun yi ladama sosai, aka ce shikenan an janye. Amma Allah ta'ala ba haka ya saba yi ba kenan, ba a yin haka.